أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana akan abin da muke yi. A masoyanmu da wanda ba maƙiyanmu ne, duka muna musu fatan alkhairi. Allah ya sa maƙiyan namu su juyo su zama masoyanmu. Allah ya zaunar da mu lafiya. A game da abubuwa da ake bayarwa wanda za su tallafa ma lafiya, ganyayyaki da sake-saki da saiwoyi da sauransu. Akwai matsala ita ma da ta taso, kuma an yi tambayoyi a kanta, duk da ita ma dai ba mai ƙasa a guya ba, an yi bincike, masana sun tabbatar da abubuwan da za a yi amfani da shi domin tabbatar da lafiya a jikin ɗan adam. Wannan matsala ita ce ta tsutsa ciki da macijin ciki, wanda suke cinye abincin da mutum ya ci da ruwan jikin mutum. Sai a ga mutum wani lokaci yana yawan cin abinci, in yaro ne sai a ga yana tsamurewa, yana tsukewa, cikin shi yana yin girma. To wannan ga mai fama ga wannan matsalar, ga abubuwan da za a yi amfani da shi. Wani ganye da za mu riƙa ba ku fa'idar shi, da ganyen da jijiyar shi duk magani ne. A sabara, za a ɗibi saiwar sabara, sai a ɗibe ta daidai gwargwado, sai a wanke ta. Yadda za a yi amfani da ita a sha shine, da mai neman ƙarin bayani akan abin da muke zai tuntuɓe mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar mota MTN. Wanda kuma yake buƙatar magani zai mana text message, za mu ce ya kira, ko kuma ya kira mu a lokacin da muka ce. Ita kuma ɗaya lamba ta Zen, za ku kira ta tun daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 da dare. Allah shi datar da mu. Saiwa, wasu ce saiwa, wasu ce jijiya ta sabara. Ka je wajen masu sai da magani na gargajiya, ka ce su wa Allah su baka saiwar sabara. Idan kuma a wajenmu kake karkara ƙauye, za ka iya zuwa ka haƙo da kanka, sai ka zo ka wanke ta, sai ka ɗibi 'yar kaɗan. Yadda za a amfani da ita shine, za a zuba ta a tukunya, sai a zuba ruwa kofi ɗaya babba. In aka zuba kofi ɗaya babba, sai a tafasa wannan saiwa. In aka tafasa, sai a tace. So in aka tace, sai a raba ruwan biyu, sai a sha rabin kofi da safe, rabin kofi da safe kafin a ci abinci, rabin kofi da safe kafin a ci abinci. Gobe Allah kai mu, a ɗinɗima wannan rabin kofin shi ma a sha shi. Ka samu sati 2, kwana 14 kana yi. In yaro ne, a ɗibi cokali 3 babba, daga shekara 2 har shekara 6, cokali 3 babba na cin abinci a bashi da safe da yamma. Insha Allah rabbi, dai matsala ce ta tsutsa ciki ko macijin ciki, za su rabu da shi cikin yarda Allah. Muna fatan za a gwada. Idan kuma an gwada an ga yayi, a sanar da 'yan uwa musulmi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kara manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma assalam.